Ba Allah ake nufi ba wallahi. Wannan waɗanda suke aƙidan Qur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan da ya kamata musulmi ya fuskantar da addininsa akai ba ne, wallahi wallahi wallahi.
Ai kaga na Masussuka ya tsani Shehu Tijjani, ya ce ƙarya ne duk wannan shehunan, dukkanin su ƙarya ne. Sai ce to zan faɗa a kansu kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, huwa qasimun nar.
A wannan bidiyo za ku saurari zazzafin martani daga bakin matasan malamai guda biyu waɗanda suka fito daga ɓangarori mabambanta na addinai a Najeriya. Malami na farko ya fito daga ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ɗayan kuma ya kasance yana ɓangare ne na sunna. Sun mayar da zazzafin martani ga shahararren malamin nan mai kira ga abi Qur'ani zalla a yasar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Yahaya Masussuka. Don haka ga nan martanin nasu gaba ɗaya a saurara.
Wai mutum ya zo yana nuna maka shi yana girmama annabi, yana kambama annabi, yana darajanta annabi, a gefe guda kuma he yana bin hadisan annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana faɗan maganganu, yana canja fassara, yana canja ma'ana, yana addini da ra'ayinsa da son zuciyansa da shirmansa. Sannan kuma fa hadisan annabi shi a gurinsa duk ba su inganta ba. Wai shi hadisai a gurinsa, wai hadisin da ya gane hadisin bai soki annabi ba. Da wani ma'aunin, da wani ilimin kake da ikon ka auna hadisi ma kai? A ina kai karatun da zaka iya auna hadisi ka gane me ake nufi da hadisi? Yaushe ka san larabci ta yadda zaka iya gane yadda ake ajiye magana ɗin a fahimci menene magana yake nufi? Inda irin wannan kwaɓan ne na mutum ya yi karan tsaye manassi ya ce dai fassara, da yawa sai ka shiga cikin nassoshi a Ƙur'ani ka ce wannan nassoshin sun kushe annabi ne, amma ba kushe annabi suka yi ba, girmama annabi suka yi. Amma kai inda molan kanka ne da fassaranka ne sai ka ce kushe annabi, an yi ma annabi tuhuma ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin thumma laqada'na minhu al-watin. Sai ka ce ai an faɗa wa manzon Allah, an yi wa manzon Allah tuhuma ne a nan. Ba tuhuma ba ne, girmamawa ne. Wa wajadaka ballan fa'ada. Idan irin wannan tumasancin da kuke yi na wajen fassara nassin hadisi ko qur'aniyun shine za a ɗauka sai a ce to Allah ya ce annabi ya bata, kuma ba haka ba ne. To ni dai ina gargaɗan al'umma, wallahi muna zamanin fitina, wallahi muna zamanin fitina. Yanzu zallan son zuciya ake wa bauta galiban, ƙungiyoyi da yawa ba Allah ake nufi ba wallahi. Wannan waɗanda suke aƙidan Ƙur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan da ya kamata musulmi ya fuskantar da addininsa akai ba ne, wallahi wallahi wallahi.
Shehu Tijjani yayi magana yake cewa a lallai an masa umarni. Kala ya ce wato ainihin aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Yace zan faɗa a kansu waɗanda ba sa son Shehu Tijjani. Ai kaga na Masussuka ya tsani Shehu Tijjani, ya ce ƙarya ne duk wannan shehunan, dukkanin su ƙarya ne. Sai ce to zan faɗa a kansu kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, huwa qasimun nar, su ne waɗanda suke raba wuta. Saboda haka na Masussuka ɗan wuta ne a aƙidan Tijjaniya. Ka ji wannan, in kai ɗan Tijjaniya ne. Me dalili? Yace saboda ya faɗa irin abin da Ali ibn Abi Talib ya faɗa ne, man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna. Dukkanin wanda ya so mu za a ce masa tafi aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, wa mata ala zalika, ya mutu yana kyamar mu, kamar yadda na Masussuka yake kyaman Shehu Tijjani, yake kyaman Shehu Inyasi, yuqalu lahu, da ce masa udkhulun nar, da ce masa tafi wuta. Saboda haka aqidan Tijjaniya na littafi na gaskiya, ba aqidan kasuwanci na 419 ba. Asalinsa shine na Masussuka dan wuta ne a wajen su. Na Masussuka dan wuta ne. In aqidar ka ce, to na Masussuka dan wuta ne a aqidan Tijjaniya na asali. Saboda me? Saboda baya son Shehu Tijjani. Kuma ya faɗa da bakinsa, ba wani ne faɗa masa ba, da bakinsa ya faɗa. Wannan kenan. Sai ya ce sababu qalahu tahaddusan bi ni'matillah. Sababin wannan shine ya faɗa ne domin wato ainihin yayi bayani akan ni'imar Allah da ya masa. Walamma sami'a minhu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji, man ahabbahu la yamutu illa waliyan, Zai ce masa duk wanda ya so Shehu Tijjani to ba zai mutu ba face sai na waliyi. Wa man abghadahu, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani kamar yadda na masussuka ya kyamaci Shehu Tijjani, walam yatub, kuma bai tuba ba. Saboda haka ba mu ji na masussuka ya fito ya zo ya tuba akan abinda yake faɗa kan Shehu Tijjani ba da wanda ya faɗa ba. Yace la ya mutu illa kafiran, ba zai mutu ba face sai yana kafiri. Saboda haka a aqidan Tijjaniya na masussuka ya tsani Shehu Tijjani, saboda haka shi kafiri ne. Wannan shine abin da ke cikin aqidar su ta asali. Saboda haka a daina wautar da hankalin jahilai, a daina amfani da wautan wawaye ana kawar musu da kai. Hidiman addini ba hidiman wasa ba ne ba. Hidiman addini hidima ce wacce take ta mene? Ta zuciya da rai. Alaka ce tsakanin Allah da bayinsa. Ba maganan wasa ba ne ba. Ba maganan wasa ba ne ba. So saboda haka wannan shine abin da yake tabbatacce. Idan haka ne, wancan malamin mai magana, wancan malamin mai magana nake magana, wancan malamin da yake magana, wai shin yanzu idan kai ɗan ɗariƙa ne, mun ji a Shi'a duk wanda ya zagi, duk wanda ya ce ba Husaini ko ya ƙi yadda da Husaini kafiri ne shi. To yanzu maganan ka za mu ɗauka idan kai ɗan Shi'a ne, mu ƙyala maganan Khomeini, ko kuma me wanne ɗaya za a yi? Idan kai ɗan ɗariƙa ne, idan kai ɗan ɗariƙa ne, to yanzu maganan Shehu Tijjani za a ɗauka akan cewa na masussuka zai mutu kafiri ne, na masussuka ɗan wuta ne saboda ya zagi Shehu Tijjani a aƙidar asalin Tijjaniya, ko kuma a'a za mu bar maganan Shehu Tijjani ne mu ɗauki naka saboda ka ce kai suna girmama ka, tunda duk wanda ya girmama ka shikenan yanzu ya samu lasisi a addini, ya abin da yake so zaka bar shi a cikin addinin, tunda addinin naka ne ko kuma gadon gidan ku ne. Wannan jahilci ne fitowar rana, wannan lamari ne wanda bai da alaka da wato ainihin ilimi. Tsantsagwariyan jahilci ne fitowar rana, wannan kenan. So saboda haka abinda muke faɗa shine ayi hattara, hidiman addini ba hidiman wasa ba ne ba. Ƴan ɗariƙan Tijjaniya aƙidar su na masussuka kafiri ne. Me yasa suka yi alliance da shi? Neman duniya, neman duniya, neman duniya ne, ba wani abu ba. Ƴan Shi'a aƙidar su na masussuka kafiri ne, aƙidar su na littafi. Me yasa suka yi alliance da shi? Neman duniya, neman duniya ne, ba wani abu ba.